Jajirtattun sojojin Jamhuriyar Nijar, baya ga nasara da suka samu ta daƙile gagarumin harin da 'yan bindiga suka yi yunƙurin kaiwa babban birnin ƙasar Niamey, sun kuma yi nasarar hallaka 'yan ta'addar har kimanin 29, baya ga waɗanda suka shiga na raye.
Ku samo mana wani abun da za a... An dame shi, an dame shi. An dame shi, an dame shi sosai ma. An dame shi. Kila, merci beaucoup.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mets-les dans le véhicule. Mets-les dans le véhicule. Les
Oui. Mais sa araŋ si ni guna banda din mo hala i kulu si no. Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hey, araŋ si ni guna iri se banda wo, ha? Ha? Ba ku diba muna baya, ha?
Boro kulu si no kaŋ manti goy teeri.
Escadrille kaŋ se i ma ne boro no i ga ba, boro no i ga ba.
Wallahi. Borey kaŋ go ga te te da zamu. Domin go di borey go.
To. Moota wo bal day no a ma. Moota wo bal day no a ma.
Carter mo, ni mana di moteero kar se. Ama wallahi boro ke.
Ga kuma cikakken bayani daga bakin Abubakar Mara Space game da yadda wannan lamari ya faru, da ma waɗanda ake zargi su ne suka ɗauki nauyin ƙaddamar da wannan hari.
Niamey, lokacin da sojawanmu suka yi concentré a cikin duka faɗin ƙasa, suna yaƙi da 'yan ta'adda, suna yin nasara kuma bisa kan 'yan ta'adda, sai muka gani kai tsaye jiya daren 28 zuwa 29 na wannan wata na janvier, an kai ma hilin jirgin Niamey hari wanda ba mu taɓa gani ba. Su wane ne suka kai wannan harin? Menene tabbacin abin da ya faru? Menene suke so a hilin jirgin Niamey? Dala-dalan wannan harin da ya faru, tunatarwa ga mu dukanmu 'yan ƙasa daga Général Tchiani da ya je a Diffa lokacin da ya yi tour kin shi. Ƙarshen bayanin shi wanda ya yi shi daga Diffa, ku saurara wani juzu'i mai mahimmanci don mu gane harin da aka so a kawo mana jiya.
Cette guerre à laquelle nous faisons face est une guerre totale voulue par la France. Je le répète très bien, c'est une guerre totale voulue par la France. La France avec Emmanuel Macron en tête. Ils veulent, par tous les moyens, dresser l'Occident contre les pays du Sahel. Dresser comme ils l'ont fait de novembre 1884 à février 1885 avec la fameuse conférence de Berlin.
Tunatarwa daga Baba Tchiani wanda yana karantar situation kin da take faruwa na ƙasarmu, kuma kullum yake jan kunnenmu don mu san da cewa su wa suke kawo mana yaƙi. Kamar dai yadda muka gani a wajejen ƙarfe 12 na daren 29, daga 28 zuwa 29 na janvier, mutanen Niamey, musamman ma mutane da suke quartier aéroport, suka ji an fara aika bama-bamai a hilin jirgin Niamey na 'yan ta'adda, suna so su ɗauki contrôle kin aéroport kin Niamey. Cikin daren nan labaru daban-daban suka yi ta watsuwa. 'Yan Nijar hankalinmu gaba ɗaya ya tashi ga wanda suke cewa ko sojawa ne suke cin kansu, 'yan ta'adda ne suka kawo hari, menene yake faruwa? Daga ƙarshe dai abin da ya bayyana shine na cewa wasu 'yan ta'adda ne suka zo su kai ma aéroport na Niamey, ko ma su ɗauki contrôle kin aéroport kin Niamey daga hannun sojawanmu. Nan da nan mu jinjina ma sojawanmu a nan na cewa aka ƙara ƙarfi ga duka force kin da take kusan aéroport, kuma sojawanmu cikin 'yan awoyi suka cimma wa'innan 'yan ta'addan. Har mun gani wasu hotuna da wasu bidiyoyika na 'yan ta'adda wanda aka kama. Tabbacin mutum nawa suka rasu na 'yan ta'adda, sojawanmu victoire kin da suka yi exactement har yanzu bai hito ba. Daga bayan mun ji labari. Abin da yake tabbata shine na cewa dai sojawanmu suka yi nasara a wannan hari da aka so a kai jiya a aéroport kin Niamey. Menene 'yan ta'adda suke so a aéroport kin Niamey? Yana da kyau mu san da cewa uranium kin Niger wanda aka so a hidda shi a Rashan nan, wanda Orano ta tashi ta ce uranium kinta ne, ana zancen cewa uranium kin nan yana nan ajiye a wani wuri a cikin aéroport kin Niger.
Aéroport kin Niger, banda cewa hilin jirgi ne, akwai babban kamfani a kusan shi. Kuna tune kamfani wanda sojawan Amurka suke zamne, ita ce yanzu kamfanin da sojawan AES suke aiki a cikinta. Sun so ne su ɗauki control kin aéroport, su hana uranium kin nan huta, tunda Orano ta ce uranium kinta ne, su hana uranium kin huta. In sun yi controlling aéroport kin Niamey, tabbaci ne sai sun je sun nemi su yi controlling center headquarter na Force Unifiée na AES. Ta yiwu akwai wasu jiragen yaƙi, wasu drone drone a ajiye a cikin wurin wanda da su ne ake ta opération. Bayan an haɗa ƙarfin gwiwa da ƙasashen AES, kenan sun zo ne su je su yi controlling wurin. A dukkan duniya gaba ɗaya, cikin zaman lahiya ko cikin yaƙi, duk wanda ya controlling aéroport ya yi controlling ƙasa. Kuma nan muna maganan capitale. Duk wanda ya controlling aéroport kin capitale, kenan shi kenan ya yi controlling capitale. Alhamdulillah, da sojawanmu cikin gaugawa suka tashi suka cin musu, suka kashe wanda suka kashe, suka kama wanda suka kama, aka yi controlling aéroport. Yau maganan da muke, Niamey zaman lafiya. Da wayannan 'yan ta'addan kenan sun samu su yi controlling aéroport, kenan da uranium kin nan ya zama na Faransa, suna iya samun hanyar da za su hidda shi ko ma ta jirgin nan, Allahu a'lam in ana ɗaukan uranium ta jirgi. Amma da ke cikin yaƙi ne, cikin gaugawa suke, suna iya zuwa cikin awoyin nan su kawo manyan cargo na jirgi su tahi da shi kin. Waye sani, tun da ganin su ai in sun ci amma aéroport kenan sun ci wani abu. Kar ku manta, Baba Tchiani yake ƙara tunatar mana da cewa a Benin, Cotonou tana cike da sojawan ƙasar Faransa a kusan mu. Daga an yi wani abu suna so su shiga cikin gaugawa. Kenan da opération kin nan na jiya 'yan ta'adda sun yi nasara, ana iya zabartawa a kawo. An so ne a riƙe control kin aéroport, daga nan kuma a ƙara cimma Niamey kin gaba ɗayanta. Ta yiwu neman control har su je nemi su je kenan su yi wani juyin mulki ko su tada mana hankali gaba ɗaya, su yi déstabilisant Niamey kin gaba ɗayanta. Amma Allah ya kiyaye mu daga wannan mugun abun. Wanda suke kusan aéroport sun gani tashin hankalin da ya faru a Niamey a jiyan nan, kuma sun gani cewa ba da wasa ba ne 'yan ta'addan nan suka shiga. To a wannan maidawan da sojawanmu suka yi, sun tabbatar ma duniya da duka maƙiyanmu na cewa mu kam sojawanmu ba kanwar lasa ba ce, kuma aéroport kinmu nan cikin 'yan awoyi ne suka yi maîtrisant situation kin nan. Alhamdulillah, 'yan Niamey suka koma suka yi baccin su cikin lamun lafiya. To su wane ne suka kai wannan harin? Har yau babu wata ƙungiyar 'yan ta'adda wanda ta hito ta ce su ne suka yi wannan harin. Yawanci idan an yi harin ta'addanci, muna ga ƙungiyoyi da yawa suna hitowa nan da nan su zaburta su ce ai mu ne muka yi wannan abu, mu ne muka yi wannan abu. To har yanzu dai kam babu wata ƙungiya da ta hito da sunanta ta ce ita ce ta kai wannan harin. Kuma gaba ɗayan détail, gaba ɗayan ƙarin détail na abun da ya faru zai ƙara hitawa. Sojawanmu 'yan ta'adda nawa suka kashe, sojawanmu 'yan ta'adda nawa suka kama, in akwai wata asara daga wajejenmu, ko ta gidaje ko ta motoci ko ta wasu sojawanmu wanda ban mu fata, su ma duka zan mu sani abun da ya tabbata na cewa akwai ƙishin ƙishinkin hannun Orano a wannan matsalan, akwai ƙishin ƙishinkin cewa kenan akwai hannun Faransa. Dan yau yaƙi ne muke na kirki, ba na wasa ba. Baba Tchiani déjà ya ja kunnen mu, mu 'yan ƙasa mu tashi mu kama ƙasanmu, mu kiyaye. Sojawanmu sun nuna mana na cewa suna ba da ransu don kare ƙasa. Mu 'yan ƙasa mu tashi mu kama musu don mu kare ƙasanmu. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasarmu Niger. Allah ya kare ƙasarmu. Idan kuma bayani ya hito officiellement, za ku ji daga wajenmu. Allah sa mu dace.
Irin wannan bita da ƙulli dai shine mafi akasarin abin da ƙasashen Afirka suke fuskanta daga ƙasashen Turawan Yamma, kama da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso har ma da ƙasar Najeriya da dai sauran ƙasashen Afirka da Allah ya azurta su da albarkatun ƙasa. Abin da ƙasashen Turawan Yamman ke ci gaba da ayyuka kamar na mulkin mallaka, sun kasafta waɗannan ƙasashe a tsakaninsu, su ɗaura shugaba a cikin waɗannan ƙasashe da zai musu biyayya, su ringa ɗiban albarkatun waɗannan ƙasashe a cikin sauƙi. Abin da ƙasar Nijar ɗin ta bijire masa, ta kai ga ta fatattaki ƙasashe irin su ƙasar Faransa har ma da ƙasar Amurka, wanda ta ce daga wannan lokaci ita ce take da alhakin ɗiban dukkan ma'adanan da take da su a faɗin ƙasar, kana kuma ta yi cinikayya da dukkan ƙasashen duniya da suke muradin siya daga gare su. Abin da ake ganin cewa ƙasashe irin su ƙasar Faransan ba za su taɓa ƙasa a gwiwa ba, har sai sun yi dukkan mai yiwuwa gurin ganin cewa sun hamɓarar da gwamnatin sojan da ta hana su cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar ta Nijar. Abin da ake ganin cewa ire-iren waɗannan hare-hare da ake kawo a ƙasar Nijar hanya ce da ake nema da za a tada rikici a cikin ƙasar, ta kai ga an hamɓarar da gwamnatin sojan.
Kana su naɗa gwamnatin da suke ganin za ta ba su haɗin kai gurin ci gaba da ɗiban albarkatun da ke cikin ƙasar Nijar ɗin. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar Afirka, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.